من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 13 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo 25 ga watan 4, 2021. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 163. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 163 da aya ta 164, mun shiga wani sabon topic, shine magana akan tauhidi. Mun ce ayoyin da muke karantawa kowace aya akwai saƙon da take ɗauke da shi, shi yasa za ku ga kullum akwai saƙon da muke isarwa. In an ce yau tafsiri me aka tattauna a jiya, za ka ce jiya maudu'inmu na tafsiri shine an yi magana akan wanda ya mutu kafiri ba zai shiga aljanna ba. In an ce mai maudu'in da aka tattauna a shekaran jiya, za ka ce an magana akan hatsarin ɓoye ilimi. In an ce wacce shekaran jiya waccan me aka tattauna, za ka ce an tattauna akan abin da ya shafi magana akan Safa da Marwa, wanda Allah ya ba da amsa a kai. Na baya fa sai ka ce an magana akan ibtila'i da jarabawar da Allah zai wa ɗan adam, da wanda za su ci da wanda za su faɗi. Haka za ka yi ta komawa da baya, haka koma kan maudu'inmu na farko da muka fara akan wannan shekara, Shine magana akan canjin alƙibla. Saboda haka yau maudu'inmu da za mu tattauna ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu da Alaramma ya karanto shine magana akan tauhidi. Tauhidi shine da dalilai da suke tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin cewa shi kaɗai ya yi halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta, da kuma kaɗaita Allah cewa shi kaɗai ya cancanci a bauta masa, kada a haɗa shi da abokin tarayya, da kuma cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne a cikin sunayensa da siffofinsa, babu wanda ya tarayya da shi da sauran ayyukansa subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a wannan aya, wa ilahukum ilahun wahid, ka gaya musu cewa abin bautarku ya ku mutane baki ɗaya, wanda i cancanta ya kamata ya dace ku kaɗaita shi da bauta shine ilahun wahid, shine abin bauta guda ɗaya, shine Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanci bauta sai shi Allah ta'ala. Ar-Rahmanu shine Allah ta'ala, Ar-Rahmanu shine Allah ta'ala, Ar-Rahimu. A cikin wannan aya Allah ta'ala ya tabbatar mana da sunayensa kusan guda huɗu a cikin wannan aya, cewa ilahukum ilahun wahid, ilah al-ma'bud, wanda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta, ay ma'budukum allazi yastahiqqu al-ibadata wahdahu la sharika lahu huwa Allah, wanda ya cancanci ya ku mutane ku kaɗaita shi da bauta shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba shi da abokin tarayya. Allazi tajibu lahu ta'a, wanda shi ya kadai ya kamata a yi wa biyayya. Wallazi la mithla lahu wa la shabiha lahu wa la nidda lahu, shine Allah ta'ala wanda ba shi da misali, ba shi da kamanceceniya, ba shi da kishiya, wala mathila lahu, babu kuma wanda yake kwatance ga Allah. Huwa Allahu allazi la ilaha illahu, shine Allah ta'ala wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta. Shine Allah ta'ala ya shelanta wannan suna nasa, wa ilahukum ilahun wahid, innamallahu ilahun wahid. Allah ta'ala shi kaɗai ne a zatinsa, shi kaɗai ne a ayyukansa, shi kaɗai ne a cikin sunayensa, ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba shi da mata, ba shi da ɗa, bai haifa ba, ba haife shi ba. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh, yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharatun bi amrihi, ala lahu al-khalqu wal-amru, tabarakallahu rabbul alamin. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan shine Allah, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ala lahul khalqu wal amru tabarakallah. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ilahukum ilahun wahidun, abin bautarku ba da yawa ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne, ba huɗu ba ne. Ilahukum ilahun wahid, abin bautarku guda ɗaya ne, shine Allah. Me ma'anan wahid da ahad? Ahadun wahidun. Allah ta'ala shi kaɗai ne. Wannan shi ake kira tauhid. At-tauhid kalma ce da aka samo ta daga wahada yuwahhidu tauhid. Idza ja'alta shay'a wahidan, idan ka maida abu ƙwaya ɗaya sai a ce wahadtahu, ai afarattahu, ka maida shi ƙwaya ɗaya. To me ake nufi da wannan?
Ma ma'anar tauhidu istilahan? Huwa ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyya wal uluhiyya wal asma'i was sifati. Shine kadaita Allah fil rububiyya. Me malamai suke nufi in sun ce kadaita Allah cikin rububiyya? Daga sunan Rabbu ne. Rabb shine rububiyya, Rabb. Kadaita Allah a cikin Rabb, a ce alhamdulillahi rabbil alamin, rabbu samawati, rabbi wa rabbuka Allah, rabbuna Allah, rabbana, rabbana, rabbana. Duk wannan rabbu, rabbu sunan nan da ya ta maimaituwa, to me rabbu yake nufi? Kalmar rabbu shine ifradullahi bil khalqi, a ce Allah shi kadai ya halitta shine ma'anan rabbu. Wal mulk, a ce shi Allah kadai yake mulki shine ma'anan rabb. Wat tadbir, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard, yudabbiru al-amr, ma min shafi'in illa min ba'di iznihi, yudabbiru al-amr, yana ta faɗa alqur'ani, yudabbir, mudabbir, yudabbir, mai juyawa, mai gudanarwa, mai tsarawa, mai zartarwa. Waɗannan su ne wato kaɗaita Allah a cikin abu ukun nan shine ake kira rububiyya. Bil khalq, Allah shi kaɗai yayi halitta, ba wanda ya taya shi, ba wanda ya tarayya da shi, ba wanda ya ba shi ba, da haka shi kaɗai yayi halitta. Ya ayyuhan nasu inna rabbakum, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. To wannan shine ma'anar rabb. Al khalq, ma'anan khalqu shine ijadu shay'i min al adam, kirkiro abu daga babu, wanda babu wannan ilimin. Allah bai ba kowa ilimin ya kirkira abu daga babu ba. Ilimin da Allah ya ba mu tahwilu shay'i min suratin ila ukhra. Da ma'anar khalq ijadu shay'i min al adam, ba mai iya wannan sai Allah. Amma tahwilu shay min suratin ila ukhra, a juya wani abu daga wani abu ya koma wani abu, wannan shine fasaha da ilimin da Allah ya ba dan adam. Amma a ce ga wani aji ko ga wani course ko ga wani subject ko ga wani, shi aikinsa shine ka dinga kirkiro abin da babu. Akwai shi? Babu. Amma juya wani abu ya juya wani abu ya koma wani abu, a haɗa wannan da wannan, a haɗa wancan da wancan, a rakkaba wancan da wancan, a jona wancan da wancan, a shigar da wancan a cikin wancan, a haɗa wancan da wancan, haɗa haɗan nan da ake a lab. To wannan shine ake kira tahwilu shay'i min suratin ila ukhra, a musanya wani abu daga wani abu ya koma wani abu. Shi yasa Allah ta'ala ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahu akbar. Duk wannan aikin Allah ne shi kadai. Ifradullahi ta'ala bima yahtassu bihi min ar-rububiyya, war rububiyya huwa ifradullahi bil khalqi wal mulki wat tadbir. Sai na biyu shine tauhidul uluhiyya, wal uluhiyya huwa ifradullahi bil ibada. Allah na'budu illa Allah, ifradullahi bil ibada, a kadaita Allah da ibada. To menene ibada? Ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batinati. Shi sunan ibada ya game, ya tattaro dukkan wani abu da Allah yake so, duk wani abin da Allah ya yarda da shi a aikata, sawa'un aikin zuci ne ko aikin baki ne ko aikin gabbai ne, in dai Allah ya yarda a yi kuma yana so, to wannan yana ƙarƙashin ibada. Ismun jami'in li kulli ma yuhibbuhu Allah, likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Saboda ibada ba ta tabbata sai an samu rukuni huɗu. Na farko al-ma'budu, wanda za a bauta wa shine Allah. Sannan al-abdu, wanda zai yi bautar shine bawa. Sannan al-ibada, ibadar da za a aiwatar. Sannan at-ta'abbud, fi'ilul ibada din ta'abbud, a tashi a aikata. Dan an samu ga Allah wanda za a bautawa, ga bawa da zai bauta masa, ga kuma bautar amma ba a yin ta. Dole sai an samu ta'abbud, fi'ilul awamir wajtinabun nawahi, hubban wa ta'aziman alal wajhi allazi ja'at bihi shara'i'uhu. A tashi abota wa Allah mahabbatan wa ta'aziman wa khawfan wa raja'an. Idan an ce me ke ziga mutum, me ke tunkuɗa mutum zuwa ga yabauta wa Allah, sai ka ce abu huɗu ne. Na farko at-ta'azim, ganin girman Allah. Duk mai ganin girman Allah zai bauta masa. Sannan na biyu mahabba, duk mai ƙaunar Allah zai bauta wa Allah. Sannan al-khawf, duk mai tsoron gamuwa da Allah ya saka shi a azaba zai bauta masa. Warraja, duk mai kwaɗayi, mai ƙwalama, mai sa rai, mai fata, mai marmarin shiga aljanna, shi ma zai bauta wa Allah don ya samu aljanna. Ashe waɗannan abubuwan guda huɗu, da girmama Allah, da ganin girman Allah, da kuma ƙaunar Allah, da kwaɗayin rahamar Allah, da tsoron azabar Allah, su ne ayyukan zuci da suke hankaɗa mutum zuwa ga yin waɗannan abubuwan guda biyar. Su waɗannan abubuwan guda biyar kuma su ne fi'ilil awamir, wajtinabun nawahi, wa shukru ala ni'ima, wal sabru ala musiba, wan nadamu ba'da zam. Su ne biyar. Yi na yi, bari na bari, ungwa na gode, baka samu ba kai haƙuri, sannan ka yi laifi kai nadama ka kuma tuba. Su kenan abin da ake so ka yi guda biyar. In an baka ka gode, in an hana ka kai haƙuri, in an sa ka kai, in an hana ka ka hannu, in ka yi laifi ka ce Allah na tuba ba zan sake ba. Su kenan. In mutum ya bi waɗannan biyar ɗin to ya huta. Duk jarabawan mu a cikin abu biyar ɗin nan ne. Saboda ba kowa ne ake cewa ya yi ya tashi ya yi ba, ba kowa ne ake cewa ya bari ya bari ba, ba kowa ake bashi ya gode ba, ba kowa ake jarabtarsa ya haƙuri ba, ba kowa ake yin laifi ya nadama ya istighfari ya tuba ya ce ba zai sake ba. Shi yasa in ka cinye biyar ɗin nan to ka ci jarabawa Allah subhanahu wata'ala ta wannan ɓangare. Shi yasa wannan shine ifradullahi bil ibadati. Wal ibada tana da arba'atu arkan: al ma'bud wal abd wat ta'abbud wal ibada. Mun ji ta'arifin kowanne. Ta'abbud fi'l al awamir wa jinabun nawahi hubban wa ta'aziman khawfan wa raja'an ala al wajhi allazi ja'at bihi shara'i'uhu. Wal ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Sannan ibadan nan ba za a karɓe ta ba ko kayi ta sai ta cika sharaɗi guda uku. Sharaɗin farko al-ikhlas, sharaɗi na biyu al-mutaba'a, sharaɗi na uku al-iman. In ba ka da imani to ba za a karɓi ibadarka ba. Idan ba ka yi don Allah ba, ba za a karɓa ba. Kai wani malami ma cewa ya sharaɗi biyar ne ma. Na farko ilimi, za ka yi abu da jahilci a karɓa? Ya ce matattakala biyar ce, in Allah ya taimake ka ba ka zame a kowace matattakala ba to ta ƙarshe aljanna ce. Matattakala farko kai karatu, da wanda baya karatu bai ma ba hanyar ba. Iqra'a farko ayi karatu, a san me Allah yake so, me baya so, me daidai, me ba daidai ba, me labaran Allah mu gasgata, me hukunce hukuncen Allah mu ɗabbaka. Mataki na biyu aiki. Dan kayi karatu ba za ka tsira ba, karatu kadai baya tseratar da mutum. Shi yasa akwai malamai ma 'yan wuta, malaman fa akwai 'yan wuta, saboda yayi karatu amma baya aiki da shi. Kayi rawa kai malam, kayi rawa ko? Wato malam yayi karatu amma baya aiki da karatu, haka ya zama malam malam. Na biyu aiki. Bayan kayi karatu ba za ka tsira ba sai kayi aiki da karatu. Ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu hal li nafsika kana za ta'alimu tasif ad-dawa'a li saqami wa ziddana kayma yasihu bihi wa anta saqimu ibda bi nafsika fanhaha an ghayha fa idza intahat anhu fa anta hakimu fa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtafa bil qawli minka wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithluhu arun alayka idza fa'alta azimu lima taquluna ma la taf'alun. Da haka shine abu na biyu, karatu da aiki da shi. To in kayi karatun kayi aikin ma ba za ka tsira ba. Kar makalla. Ga karatu ga aiki amma har yanzu ba a zo gurin tsira ba, saboda matattakala biyu ce kawai ka taka. Matattakala ta uku kuma sai kayi akan sunna. Domin wani yana nan da karatu yana aiki amma ba haka sunnar annabi ta koyar ba. Da haka ya cinye karatu, ya cinye aiki, ya faɗi a sunna. Aikin ba irin na annabi ba ne, irin nasa ne, irin na wani ne, ba irin na annabi ba ne. So da haka so ake yi ka yi kuma karatu, ka yi aiki da shi akan sunna.
Sai ka ce masha Allah, masha Allah, muna bin sunna, to baka tsira ba har yanzu. Ga karatu, ga aiki, ga sunna, to saura ikhlasi. Wai, wannan ikhlasin da yawa mutum gashi Ahlus sunna ne, amma sai a dankara shi a wuta. Saboda ya aje gemu, ya ɗage wando, ya maƙe murya, ya yi waye, amma duk ba dan Allah ba, dan a ce ai Ahlus sunnati wal jama'a ne. A karama kalla, wuta za a wullaka, wuta za ka shiga, ba ikhlasi. Man amila amala ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirkahu. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Hadisin farko yana rushe riya, hadisi na biyu yana rushe bid'a. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Man ahadatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. Wannan hadisi shi yake guduma ce ta bige bid'a, kirkira da aiki. Sai kuma man amila amalan ashraka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirkahu, shi kuma na ya rushe riya. Don da ya aikin riya Allah baya so, ya ce ka je ka riƙe wanda kai dan shi din, ka je ya baka lada. To sai ina ga karatu, ga aiki, ga sunna, ga ikhlasi, sai kuma addu'a. Wai bayan duk kai waɗannan kuma sai ka ɗaga hannu ka ce rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Saboda inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kun ga Annabi Ibrahim duk ya cika sharaɗin nan. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam annabi ne mai ilimi. Sannan ya zo ya aikin gina Ka'aba, kaga ya aiki da ilimin, kuma ya aikin nan dan Allah, kuma yayi akan koyarwa addini. Sannan duk da haka sai ya ɗaga hannu ya ce rabbana taqabbal minna. Allah fa sai ka karɓa. Sai an hada da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai addu'o'i biyu da Nana Aisha ta ce kullun annabi yana cikin addu'a biyu nan. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Nana Aisha ta ce kana yawan addu'ar nan ya Rasulullahi. Ya ce to kowa ka gani zuciyarsa a hannun Allah take, shi yake jujjuya ta yadda ya ga dama. Yanzu nan sai ka ji abin ya fita ranka ka daina. Yanzu nan sai ga Allah ya shigo da kai ciki, yanzu nan zai ga ka fita. Saboda haka sai kana addu'a, Allah ka tabbatar da mu. Ma'ana tabbata ka mutu kana yin abin, wannan shi ma babban gata ne, kuma shine matatakalar ƙarshe. Ka mutu a kai, ka yi karatu, ka yi aiki da shi, ka yi don Allah, ka yi sunna, ka yi addu'a, ka mutu a kai, shikenan sai aljanna da rahamar Allah da jin kansa. To Allah kai mana rahama. Wannan su ne wato ma'anan waɗannan wato tauhidi. Sai tauhidi na ƙarshe shine ifradullahi ta'ala fi asma'ihi wa sifatihi, wato kadaita Allah a cikin sunayensa da siffofinsa. Ma'ana mu kira Allah da sunan da ya kira kansa da shi. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Ku kira, ku ce masa Allah ko ku ce masa Ar-Rahman. Ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa hu lahul asma'ul husna. Huwa Allahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallah amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Waɗannan su ne wato tauhidin kaɗaita Allah a cikin halitta, shi kaɗai yayi, shi kaɗai ya mallaka, shi kaɗai yake gudanarwa, shi kaɗai cancanci bauta. Sannan kuma sai Allah ya rufe ayar da cewa la ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta da dacewa sai Allah. La ilaha illallah shine mafi girman zikiri. Idan mutum ya ce la ilaha illallah to ya gama zikiri. Da abin da zaka faɗa bai kai wannan ba, shine ƙarshe. In ka ce la ilaha illallah ka ƙare zikiri. Domin dama zikirin manya-manyan guda shida ne. Duk wani zikiri in baya cikin ƙwaya shidan nan to bai kai shidan nan ba, sai dai ya take musu baya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
In kai waɗannan ka gama zikiri. In dai ba Qur'ani kake karantawa ba, babu wani abu da ya kai waɗannan zikirorin da muka lissafo guda shida. Kuma kowane zikiri in ka kula akwai sunan Allahu a ciki, kowanne akwai Allahu, kowanne akwai Allahu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci a kaɗai tashi da bauta sai Allah shi kaɗai. Sai ce Ar-Rahmanu, shine Ar-Rahmanu, Ar-Rahim kuma shine Ar-Rahimu. Ar-Rahman bayan Allahu na da yake da girma a wajen Allah irin Ar-Rahman. Shi za ka ga mafi yawa Allah yake haɗa su, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman, ka kira Allah ko ka kira Ar-Rahman. Qalu wa man Rahman, wa iza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. To Ar-Rahman yana nufin zurrahmatul wasi'a, ma'abocin rahama wasi'a, bil mu'minina rahima, innahu bihim ra'ufur rahim. Wannan rahama ce keɓantacciya, sai wanda ya sallah ya salati ya mutu da tauhidi, shi wannan rahama za ta shafa. Amma waccan rahama ta Allah gamammiya ce, kowa zai shiga ciki. Shi sa aka ce da Ar-Rahman da Ar-Rahim duka sunaye ne na Allah guda biyu da aka tsago su daga ma'anar rahama. Daga rahama aka tsago su. To amma kuma tunda an tsago su daga rahama, wanne ne yafi mubalaga? Rahim ala wazani fa'il, Rahman ala wazani fa'alan. To fa'alan ashaddu mubalagatan daga Ar-Rahim, daga fa'il. Fa'alan yafi fa'il. Da haka shi yasa aka faɗaɗa rahamar Allah din a cikin Ar-Rahman, sannan aka tsuke ta a cikin Ar-Rahim. Shi yasa muna yara ana fassara mana sai a ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, sai a ce Ar-Rahmanu mai yalwatacciyar rahama, Ar-Rahimu mai rahama keɓantacciya kasatan bil mu'minina. Yawwa, sai a ce wannan ta ƙarshen Allah ya siffatu da siffar rahama sau biyu, ɗaya mai faɗi saboda rahamarsa ta shafi kowa, duk rayuwar da muke ƙarƙashin rahamarsa ne. Sannan akwai keɓantacciya kuma ba zai wa kowa ita ba sai wanda suka yi sallah suka mutu da tauhidi. Da haka a nan duniya kakka damu, wancan ya ci ya sha ya yi kuɗi, wannan gamammiya ce ta kowa da kowa ce. Amma an je lahira ko ba wanda zai samu sai wanda ya mutu da tauhidi. Wannan shine ma'anar sunayen biyu. Shi sa aka ga ake cewa zurrahmatu shamila li jami'il khalq, shine ma'anan Ar-Rahman fi dunya wa lil mu'minina fil akhirah. Ar-Rahim zurrahma alwasi'a lil mu'minina, ko zurrahmatul khassa lil mu'minina yawm al qiyamah. Allah ta'ala yakan yawan cewa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Rahim, wataran sunan ya zo ɗaya, wataran kuma kaga Allah yana haɗa Ar-Rahimin da wani sunan a haɗe. Kawo misali, innahu huwa tawwabur rahim. Kawo misali, inna Allaha ghafurur rahim. Misali, inna rabbi rahimun wadud. Misali, inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Irin su innahu huwal barrur rahim. Misali, innahu kana bihim rahima. Duk wannan yana nufin rahamar Allah subhanahu wata'ala. Allah yakan haɗa sunan da wani suna domin ya ƙara fito da wani alheri da kuma jin kai ga bayinsa. To wannan shine ma'anar wannan. To wasu sukan sa cewa sunan Allah Ismullahil A'zam yana cikin wannan ayar. Wasu daga cikin sahabbai sun fassara cewa in kana neman al-Ismul A'zam to ka karanta wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim, a nan yake. Domin an samu hadisai ne guda huɗu kadai kacal da suka zo da magana akan ina sunan Allah mafi girma yake. Wanda daga cikin sahabbai ya ce sunan Allah mafi girma yana cikin surori guda uku, da suratul Baqara da Ali Imran da suratul Daha. Sai aka ce to a ina? Sai ce in ka ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim, to a nan suna Allah yake mafi girma. Guri na biyun kuma farkon Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Na ukun kuma wa'anatil wujuhu lil hayyul qayyum. Wasu ka ce a'a, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa hu lahul asma'ul husna. Da kuma farkon ayatul kursi da ya ce Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum.
Da kuma can wa'anatil wujuhu lil hayyul qayyum. Ma'ana wancan sahabin yana cewa ismullahi al'azam shine alhayyu alqayyum. Ma'ana ba ƙwaya ɗaya ba ne kenan, biyu ne. Sai ka haɗa alhayyu alqayyum sannan ka kira ismullahi al'azam a wannan fasarar. Kenan za ka yi addu'a ka ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, to ka kira Allah da sunan da shine mafi girma, alhayyul qayyum. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Wani sahabi kuma ya zo ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika ya hayyu ya qayyum ni as'aluka al jannata wa a'udhu bika minan nar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan sahabin sai ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ya kira Allah da sunan da in an kira shi yake amsawa, in kuma an nemi buƙata yana bayarwa. Sai sahabbai suka ce kai ga mana mu rubuta. A ce ga wani suna na Allah duk damuwarka in ka fara gabatar da shi Allah zai saurara. To me muke jira dama? Ba so muke a saurare mu ba, in muka ce a yi ba dan mu ba. Za ka ga tunda an samu wani suna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rantse cewa in ka gabatar da shi kafin addu'a ana sa ran ba za a juyo da buƙatar ka ba. Ai kaga dole mu san wannan sunan, mu haddace shi, mu iya shi, mu koya wa ƴaƴan mu, koya wa matan mu, mu ba wa mutane free of charge. Yawa, sadaka fi sabilillah. Sannan wani sahabi ya zo ya ce Allahumma inni as'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai lalle kayi wa Allah take, kawa Allah kirari da abin da ba a masa kirari a nemi buƙata bai biya ba. To sai malamai suka haɗa waɗannan abubuwa guda hadisai guda huɗu suka haɗa su guri guda. Suka ce abin da muka fahimta a cikin hadisan nan akwai sunaye 11. To wanne ne daga cikin ismul a'azam ɗin? Domin kowace addu'a nan da Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama an kira Allah ko an roƙi Allah ko an wa Allah magiya ko an masa kirari ko an masa take da abin da yake amsawa, an duba an ga gaba ɗayan an haɗa su sunaye 11 ne yake fitowa. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal mannan, kaga ɗaya. Ya badi as-samawati wal ard, kaji biyu. Ya zal jalali wal ikram, kaji uku. Ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar, kaji biyar sun fito a nan. Allahumma inni as'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kun ga huɗu sun fito a nan. Ga nan kuma wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu ar-rahman ar-rahim. Ga wahidun, ga ar-rahman, ga ar-rahim, an samu guda uku a nan. To in ka hada su sai ka ga akwai Allahu, ar-rahmanu, ar-rahimu, al-wahid, al-ahad, as-samad, al-mannan, badi'us samawati wal ard, zul jalali wal ikram, al-hayyu, al-qayyum. 11 ya fito. Aka ce to in za ka yi addu'a ka saka sunayen nan 11 a gaba ka karanta su kai tawassali da su, to ba abin da za ka gaya wa Allah ya dawo maka da shi. Kamar yadda a cikin waɗannan sunayen ne ismullahi al'azam yake. Sai wani ya ce kai ku dakata. Ibnu Qayyim ya ce kai ismullahi al'azam shine Allahu. Domin Allahu ko ina yana shiga, ko ina yana shiga, kuma shi yafi kowanne yawa alqur'ani, kuma duk zikirin da zaka yi sai ka ji shi a ciki. Subhanallahi, ka ji shi, walhamdulillahi, wala ilaha illallahu, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi, la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma shi kadai ne yake sarrafuwa a sunayen Allah. Zaka ce Allahu allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kace lillahi mulku samawati wal ard. Kace lahu ma fis samawati wal ard, huwa allazi khalaqa as samawati wal ard.
Kaga sunan Allah. Sannan duk sunayen Allah zaka iya cewa Allah shine Ar-Rahman, amma ba za ka ce Ar-Rahman shine Allah, Allah shine Ar-Rahman, Allah shine Ar-Rahim, Allah shine kaza. Ma'ana zaka iya sa sunan Allah a farko, duk raguwan kamar da su siffofi ga sunayen Allahu. To da haka sai suka ce, ya ce Allahu shine mafi girma a cikin sunayen Allah. Sannan ragowan sunaye kowanne yana nuna siffa iya wacce take cikinsa ne, amma shin kace Allahu duk sunayen Allah sun shiga ciki. Yanzu kace Ar-Rahman, ai shadidul iqab ba zai shigo cikin nan ba. Amma an ka shigo da Allahu, duk siffofin da ka gaya wa Allah zai iya ɗauka mutuƙa ya siffanta kansa da su. To da haka suka ce a nan suke. To sai Allah ya ba mu dalili guda takwas. Dalili guda takwas da suke tabbatar da cewa Allah shi ya cancanci abota masa. Waɗannan dalilai guda takwas abu ne da muke kallo yau da gobe. Ko masu bincike suna nan suna ta bincike da na'urar zamani. Waɗannan masu bincike da na'urar zamani suna ta kawo mana abubuwa masu ƙaye, masu ban mamaki, amma fa ba za mu yadda su zama su ne fassarar Ƙur'ani ba. Sai dai mu ce za su iya shiga ƙarƙashi tunda bincike ne da na'ura. Na farko, na'urar nan za ta iya samun wacce tafi wannan, ta zo ta ƙaryata binciken baya. Da yawa an yi wasu bincike, bayan an samu na'ura ta ci gaba ta zo ta nuna binciken farko an yi kuskure. To kaga in kace binciken ka shine fassarar Qur'ani, ranar da aka gano kuskuren binciken naka ana nufin an gano kuskuren tafsirin aya kenan? Kaga ba haka ba ne. Tafsiri dama ra'ayi ne na me shi, in ya dace ka tsira, in bai dace ba ka sha bugu. So da kan ka je ka yi wani bincike ka ce na yi bincike akan samaniya ko akan ƙasa ko akan ruwa ko akan wuta ko akan jujjuyawar iska ko akan hadari, sai mu ce masha Allah, kawo mu karanta, mu ce Allahu akbar, bincike yayi kyau. In ka ce shi ake nufi da wani aya, mu ce a'a, yana dai karkashi karama kalla, amma ba shi ake nufi ba. In ka ce shi ake nufi, wani ya je binciko abin da ya fi haka fa. To ga dalilai nan guda takwas, ‘yan uwa a riƙe su, waɗanda Allah ya gaya mana cewa su ne suke ƙara tabbatar mana da cewa Allah shi ya cancanci bauta. Inna fi khalqis samawati, lalle a cikin ƙirƙirar sammai, Allah ya ce sammai saboda ya ce guda bakwai ne. To yanzu saman nan, karatun da za ka yi ma kafin ka gano me a cikin saman nan, nawa ce, kashe-kashenta, taurarin cikinta, abubuwan da ke cikinta, sai ilimin ka ya ƙare. Baka ma gano ɗaya bisa biliyan triliyon na abin da ke sama ba. To Allah ya ce a cikin saman nan sai ka ce la'ayatin liqaumin ya'qilun. Kun ji ɗaya? Kowanne ka faɗa sai ka zo ƙarshe ka ce la'ayatin liqaumin ya'qilun. Inna fi khalqis samawati, to la'ayatin liqaumin ya'qilun. A cikin halittar sammai akwai abin ban mamaki ga mutane masu hankali. Wal ard, haka a cikin halittar ƙasa, wannan ƙasar da muke cewa duniya. Kai, wannan binciken da ake, akwai wata tasha da nake kallo a Dubai, ana kiranta Discovery ko documentary ne, suna yawan kawo masu bincike ne. Wani ya yi bincike akan tsutsa, wani ya yi bincike akan ƙuda, wani ya yi bincike akan wasu ƙananan halittu, wani ya bincike kai, akwai wani ma profesa da na gani, shi yana bincike ne akan nau'ukan macizai. Kala nawa ne macizai a duniya, wanne ne suke sara, wanne ne ba sa sara, wanne ne masu amfani, me amma za a ci moriyarsu, a ci moriyar maciji. Na'am? To kaga wannan ilimi ne. To wannan ƙasar abin da ta ƙunsa na ma'adinoni, wallahi har duniyan nan ta ƙare ba za mu iya cinye moriyar abin da Allah zuba a cikin ƙasa ba. Kawai sai dai ka iya bincikenka ka bawa na baya, shi ma ya zo iya bincikensa ya bawa na baya. Kun ji biyu ko? Waqtilafil laili wan nahari, da kuma jujjuyawa da caccanzawan dare da rana. To me ake nufi da caccanzawan dare da rana? Wai wannan karatu ne. Wai ana nufin ɗaya ya ƙaru da tsawo, ɗaya ya ragu, ko wannan ya fito ta nan, wannan me ake nufi ma tukunna? Canzawar dare da rana. Ka je ka tambayi masana wanda suka yi bincike akan canjin dare da rana. Daren akwai fa inda ake musu dare gaba ɗaya. Har sun zo sun yi fatawa, to su ya za su yi azumi? Akwai inda ake musu rana gaba ɗaya, su ma sun zo sun tambayi malamai, su ya za su yi azumi ba su da dare. Akwai wanda suka ce su kuma daren su awa 5 ne. Ko a waccan shekara wani ya bugo min ya ce daren su awa 5 ne, suna yin azumin awa 19 a cikin rana. Sannan sai awa 5, a awa 5 ɗin nan za a yi sahur, a yi tahajjudi, a yi buɗe baki, a yi asham, Gari ya waye. Akwai waɗanda suke yin azumin kuma awa 9 suke azumi, suna da daren awa 15 suke yin dare, awa 15 dare ne, sai su yi awa 9 a cikin rana. Wannan suka fi kowa jin daɗi a wancan shekarar da aka yi azumi. Yanzu mu awa nawa muke yanzu azumi? Awa 13 da kusan minti 40 da wani abu, kusan awa 14. To, kaga kenan awa 10 muke yin dare, mai awa 14 a rana. Misali, to kun ga ashe kenan wato canzawar dare da ranar nan shi ma fa bincike ne, wanda in aka ce za a tsaya a nemo masana, kai me akan me kai digiri, kai masa kafeji ka zama professor, ya ce akan canzawar dare da rana, sai mu ce to tashi kai mana bayani me canzawar dare da rana a naka ilimin, sai ya gama kan mu ce ka ji bincike. Wannan zai iya shiga ƙarƙashin aya, amma ba shi aya take nufi iya kaɗai ba, dan ka a gano wani canzawar dare da rana da baya cikin bincikenka a ce an samu kuskure. Wal fulki lati tajri fil bahr, da kuma jirgin ruwa da yake gudana akan teku. Kwanan nan na ga BBC sun saka wani rahoto, wani makareren jirgi ya ci ko kaya, yazo zai shiga Alkahira sai ya makale a wani guri. Makale wannan tasa kadai aka faɗi cewa kafin a sauke kayan an yi asarar wajen triliyon ko uku ne aka ce na wasu kuɗi, sakamakon makarar da ya kawai ya makale bai wuce ba kayan da ya ɗauko. Sai ai wata 6 ana lodi, ai wata 6 ana saukewa. Wal fulki tajri fi bahar, technology annabi Nuhu alayhi salam. Kaga ga jirgi na yanzu duk kayan nan mafi yawa duk zaka ga containers ɗin nan, yadda zaka ga ana ɗaukan container sai ka ɗauka wato kwalin ashana ce, haka zaka ga ana ɗaukan container. Ina gani ranan China sun kera wani jirgi, ana faɗar cewa yana ɗaukan ko container nawa ne, abin kamar hankali ba zai ɗauka ba, kuma ya zo ya bi kan ruwa ya wuce. Amma an ka saki allura sai ta nutse, in ka saki kwabo sai ya natse. Amma ga jirgi ya ɗauko abincin ƙasa guda, shi kaɗai yana tafiya akan ruwa ko bai nutse ba. Kaga akwai mai a cikin wannan? Akwai aya. Bima yanfa'un nas, yana ɗauke da abin da zai amfani jama'a. Wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ya saukar da sama na ruwa. Wai yanzu ka zo harkar ruwa, ruwan mai yawa, ruwan kaɗan, ya ake samar da ruwan, ya ruwan yake taruwa? Da sai a ce mana wai ai ruwan daga ƙasa yake tashi ya sama, daga sama ya ƙasa, in ka dafa ruwa zaka ga ya makalkale ya tsuntsu, to shikenan koma dai mai waye Allah. Ko me yasa ba a yi sai wani lokaci zuwa wani lokaci? Duk wannan akwai ayoyi a cikin ruwan sama wallahi, da yadda yake taruwa, da yadda yake tafiya, da yadda ake fasa shi, da yadda baya tsiyayowa sai ya dinga ɗigowa ɗis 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 ɗis, maimakon a yi mana shi a zubo shi gaba ɗaya. In an zubo shi gaba ɗaya kowa sai ya sha mamaki. Wa bassa fiha min kulli dabbatin fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, da wannan ruwan Allah yake raye ƙasa bayan ta mutu. Gashi nan ne za mu ga manoma. Wa bassa fiha min kulli dabbatin, da kuma abin da Allah ya yaɗa a cikin duniya ɗin nan na dabbobi. Ma ya dubbu fil ardi, duk wani abu mai rai in dai zai motsa kuma zai mutu kuma zai rayu, to yana ƙarƙashin dabba. To guda nawa ce? Halittu na tudu, na ruwa, wanda kake gani da wanda baka gani. Ga corona ma dai ta isa babban misali. Ana ganin corona sai an yi amfani da me? Microscope. To ga sunan halittun Allah wanda ake gani da wanda ba a gani, kala kala, ba wanda ya san iyakarsa sai Allah. Wata sirifin riyahi, da kuma yadda iska take jujjuyawa, ta zo da zafi, ta zo da sanyi, ta zo da yawa, ta zo kaɗan, ta taho ta gabas, ta taho ta yamma, ta taho ta kudu, ta taho ta arewa. Wasahabil musakhkhari baina sama'i wal ardi, da kuma gizagizai da hadari da Allah ya hore shi yana nan tsakanin sama da ƙasa. Duba wani ilimi. Allah ya ce a tsakanin fa sama da ƙasa yake, domin ka hau jirgi zai wuce da kai. Akwai wasu gidaje ma yanzu da aka yi a Dubai da wasu ƙasashe, in ka hau can saman ƙarshe sai kaga ana ruwa a ƙasa, kai ba a muku, kun wuce inda girgijen yake. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya lissafa sai ya ce la'ayatin. Me aya? Alama. Liqaumin, Ga mutane ya aqiluna, ba sai musulmi kadai ba, duk mai hankali zai san wannan abun ba a yi shi da wasa ba. Ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida. Da halittarku da tashinku, Allah ce kama abu ɗaya ne tak. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Allah ce al'amarin mu gaba ɗaya kamar kiftawa ido ne. Qul unzuru ma za fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Aw laysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Wa la in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Qul unzuru ma za fi samawati wal ardi wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Qul siru fil ardi, qul siru fil ardi fanzuru kayfa bada'a al khalq thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Allahu akbar. Wannan inna rabbakum Allahu allazi khalaq wa ayatul lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa izahum muzlimun. Wannan ayoyin wato abin da suka kunsa suna nuna mana abu ɗaya ne tak, shine suna kira ne da aka ta Allah da bauta. Duk amfanin su kenan. Yasa Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqana huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Yufassilu al-ayati liqaumin. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shams wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Babban makasudin halittun nan gaba ɗaya don su nuna mana wanda Yesu ne. Walillahi fi kulli taskinatin wa taharikatin abadan shahidu kaifa yu'sal ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. To Allah ka sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya tsare mana imaninmu. Kafin mu amsa tambayoyi, mun samu labari Allah ya yi wa Hajiya Maryam Ado Bayero mai babban ɗaki, ita ce mahaifiyar sarkin Kano da sarkin Bichi, da kuma babban yayansu Abdulrahman da sauran ‘ya'yanta da jikokinta da tattaɓa kunnanta da dukkan zuriyarsu baki ɗaya. Muna musu ta'aziyya akan Allah ya ji kan mai babban ɗaki, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa bakin wahalarta kenan. Gobe aka ce za a yi jana'izarta a Kano ƙarfe 11, to Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata. Balan jiya na zo yin sahur, na ci dabino sai na kwanta, da na tashi bayan na haɗiye yawo sai na ji zaƙi. Yaya matsayin azumi na? Azumin ka yana nan daram. Wannan zaƙin da ka ji na ɗan dabino ba zai ɓata azumin ka ba, amma ka dinga kurkure baki. Malam mai wannan tambaya yana cewa yana tafiya da mashin, sai wani shi ma a mashin amma shi da goyo ya biyo hannunsa suka yi karo, shi ya samu karaya uku, shi kuma ɗaya da take nan take ya mutu. To akwai kafara a kansa? Sai a tambayi hukumar kiyaye haɗurra, waye laifi, waye gudu, waye saki hannunsa, waye ganganci, waye bai duba ba, da shaidun da suka kewaye gurin, su za su tabbatar da wanda shi ya yi kosin ɗin wannan matsalar, kuma shi kafara za ta hau kansa. Malam, mai hukuncin kuɗin da aka same su ta hanyar haram amma aka kashe su ta hanya mai kyau? Sai a ba mutum wato ya ci duka a wajen tarawa, sannan sai a daidaita kuma a wajen kashewa. Dama mutane ai kashe huɗu ne, wanda zai tara ta haram ya kashe ta haram, kaga hanyar neman ba kyau, hanyar kashewa ba kyau. Da wanda zai tara ta halal ya kashe ta halal, kaga hanyar neman mai kyau, hanyar kashewa mai kyau. Da wanda zai tara ta halal can, in kuma baka sha gaba ɗaya ba sai kai bayani. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablahu, wa an malihi min aina wa an ilmihi fima amila bihi, wa an umrihi kaifa afnahu.
Waɗannan su ne tambayoyin da za a wa mutum a gaban Allah. Allah ya ba mu ikon wucewa. Malam, mai hukuncin, malam, da yaushe ake shiga itikafi, da rana ko da daddare, kuma sai an kwana na wannan kabari? Za mu bayani akan itikafi insha Allah ta'ala. An samu taimakon kuɗi 8,490 a turaman atamfa guda biyu da kuma ƙur'anai guda 10. Sannan kuma akwai wanda ya ce ɗana ya samu haddan Alƙur'ani, yana da shekara 17, muna roƙon addu'a Allah ya bashi, Allah ya sa na tsoron Allah ne. Da sauran masu buƙatu daban-daban, ilimi, masu neman aure, masu neman aiki na gari, masu neman jari, masu son awa musu addu'a akan matsalolin da yake damun su. Allah, mun yi tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Allah, dukkan mai buƙata ka biya masa. Allah, duk mai abin tsoro ka tsare masa. Allah, muna roƙonka ka shiga lamarinmu a wannan ƙasa. Muna cikin tashin hankali, Allah ka kawo mana sauƙi. Muna cikin tsoro, Allah ka amintar da mu. Muna cikin rashin tsaro, Allah ka inganta mana tsaro. Muna cikin taɓarɓarewar tattalin arziki, Allah ka gyara mana. Muna cikin firgici, Allah ka amintar da mu. Allah ka gyara mana ƙasarmu, ka gyara mana shugabanninmu, ka kewaye su da mutanen kirki. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka gyara mana addininmu. Allah ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa la hawla wa la quwwata illa billah.